رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل السوائق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصل اللهم وسلم على النور المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وقائدنا إلى الغر المحجلين، صلى الله عليه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جماعتنا إخواننا المسلمون. Muna yi ma Allah godiya bisa ga falala da ya ara muna dama da lokaci mun ka sake dawowa bisa ga ni'ima ta yi don tunatar da junanmu duka ga dokokin Allah da kuma kwaɗaitarwa zuwa ga rahamomin Allah. Allah subhanahu wa ta'ala yana yi muna bayani a cikin wannan babbar sura, Suratul Ra'ad. Subhanahu wa ta'ala ya ce, mina na kajja? Huwallazi, har yau wannan suna cikin surorin Makka. Huwallazi, ka ce baka san Allah ba, ya ce to huwallazi shine wannan sarki, yurikumul barqa ko, wanda yake nuna muku walqiyat, kuna ganin walqiya khaufan, kuma kuna cike da jin tsoro lokacin da kun ka gane ta, lil musafirina, tana ba da tsoro ga matafa suna cikin tahiya daji, minas sawa'iqi, saboda cikin walƙiya aka samu tsawa, to sai hankali ya tashi. To waɗa ma'an da kuma ɗammani lil muqimi, ga masu zama gida, fil madari, kan ruwa, da mutum ya gana walƙiya ana cikin hwari, to zai yi tsammani yau in Allah su za mu samu ruwa mu kuranye mu wannan musiba. Shi kuma wanda a cikin daji sai ji tsoro, cikin daji yake ka abu ga tsawa ciki. To wanda yake nuna muku wannan abu suna daga cikin ayoyin da za a ƙara tsoron Allah da sanin akwai runduna kayan aiki ga Allah. Soja dai ya halba bindiga hankalinka ya tashi, bale tsawa. To wannan duka ana gwada ma mutane. Ai wa yunshi'u ya khluqu sahaba, Allah shine wanda ya halicci as-sahab, shi girgije baya ƙasa baya sama, mu'alliqun bainas sama'i wal arli, an rataye shi baya sama baya ƙasa. Wa yusabbihu ra'ad, kuma shine wanda ar-ra'adu huwa malakun, sunan mala'iki ne, yusabbihu, wanda wannan tsawa shine tasbihi wuri ne shi mala'ikin, huwa muwakkalun bis sahab, shine mala'iki wanda an ka wakilta akan harkar tafiyar girgije. Yasuquhu mutalabbisa, yana kora ruwa, yana mai cuɗanya duka inda ya kaso, a yi gabas ko a yi yamma da ruwa, ko a yi su da yawa ko a kuma sassabta ko a ɗauke duka. To aikin mala'ikin kenan. Dan su mala'iku, shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana da mala'iku guda 10, ana kiransu mala'ikatal muqarrabun, mala'iku na kusa, Jibrilu da Mika'ilu da Israfilu da Azra'il, sannan Maliki, sannan Rilwanu, sannan Raqibu, sannan Atidu, sannan Manakiri, sannan Munkar. Wannan mala'ikun guda 10 su aka kira mala'ikatal muqarrabun. Amma daga ciki mala'iku guda huɗu su ne mudabbiratul umur, wayanda ake sallafa ma dibirtar da al'amura duka, guda huɗu cikin 10 ɗin ga Jibrilu da Mika'ilu da Israfilu da Azra'ilu. Wayanda guda huɗu su aka kira mudabbiratul umuri, wayanda ka controlling ɗin al'amura. Na farkon su Jibril. Shi Jibrilu ana ba shi lahu dafatir, tusallimu lahu dafatir, ana miƙa mai littattafai guda biyu.
Da fatirur rahamati wal azabi, littafin rahama da kuma na azaba. Sannan Mika'ilu, shi ko Mika'ilu ana miƙa mai da fatirun littafin almadari, ruwa, wal arzaku, da arziki, arzuka. Sannan Israfilu, Israfilu ana bashi da fatirul riha, littafin iska. Sannan na iska ana bashi littafin wancan Mika'ilu ana bashi na ruwa da iska, shi ko ana bashi na arziki, littafin arziki da nan annabati, tsiri, annabati wal arzak, su aka ba Israfilu wanda yake busa a tashin kiyaman nan. Sannan Azra'ilu, shi ko ana bashi lahu da fati littafi, littafin mi, littafin za a bashi na inqila il ajali wa qabli al arwahi, karewa ajali da kuma karɓar rai, to su aka ba Azra'ilu. To wanda su aka ce mudabbiratal umur, masu controlling ɗan al'amura. To wannan duka su ne waɗannan mala'iku. To su yi na Allah maɗaukin sarki ya ambata. Amma kuma daga ciki akwai abubuwa da suka yi ta faruwa. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune, izan aqbalu jama'atan, sai ga jama'a sun fuskanta manzo Allah su da yawa, gabansu Abubakar wa Umar, ta kicime da Abubakar da Umar, ga kuma jama'a biye sai wurin manzan Allah. Suka zo wajen manzan Allah suka tsaya. Da suka tsaya sai jama'a suka yi magana, suka ce ya Rasulallah, ya kai manzan Allah, mun to wurinka akan abin da muka gaddama kai ne. Wa qala Abubakarin, Abubakar ya ce alhasanatu min Allah wasayyi'atu minna. Abubakar ya ce duk abu mai kyau daga Allah, amma mummuna abu da gare mu yan adam. Wa qala Umar, shi ko Umar ya ce alhasanatu wasayyi'atu kullum min Allah. Shi ko Umar ya ce da mai kyau da mara kyau duk daga Allah. To wannan abu sai mun kasu mu jama'a kashi biyu, sashe sun bi magana Abubakar, sashe sun bi magana Umar. Muka ce to a taso gaba ɗaya tunda annabi na ai mai tambaya. To ya Rasulullah, shine mun ka taho kan wannan magana. Da suka wadi sai manzo Allah ya ce to irin wannan zai muku hukunci irin hukuncin da mala'ika Israfilu yayi akan Jibrilu da Mika'ilu. Su ma sun toma Israfilu, wayan ga mala'iku guda biyu suka tomai da irin wannan. Don haka zai muku hukunci da irin shi abin da Israfilu ya yi ma Mika'ilu da Jibrilu. Shi mala'ika Jibrilu shi ya faɗi magana wadda take daidai da irin maganar Sayidina Umar, Sayidina Abubakarin, cewa alhasanatu min Allah wa sayi'atu minna. Mika'ilu ya ce alhasanatu wa sayi'atu kullum min Allah, kowane daga Allah. To wannan da ta kicime suka je sai suka gaya ma Israfilu. To sai Israfilu ya ce alhasanatu wa sayi'atu kullum min Allah, kowane daga Allah. Saboda haka ni ma zai muku hukunci mai kyau da mara kyau duka kowane daga Allah. Ma'ana kaga ya ba da magana akan maganar da Sayyidina Umar ya faɗa. Ya ce ya Umar, baka gani ba, ai Allah ya halicci mala'ika, ya halicci Iblis saboda mutane idan suka saba mai to su roƙe shi, shi yasa ya aje shi kan ƙasa. Amma sama kaga ai da ba son ai haka na ai kaga babu wani mai sabo sama, duk mala'iku ne waɗanda tasbihi ɗaya na zalla. Saboda haka na go bayan wannan magana ma qalahu Umar, ka san ko duk abin da Abubakar ya waɗi can manzon Allah yake, amma gashi yau ya ce abin da wannan ya kwaɗi ni irin hukuncin da Israfilu ya ma Mika'il da Jibrilu shine ni ma zan hau kai ne. Kowane alhasanatu wasayyi'atu kullum min Allah, kowane daga Allah. To shikenan shi na ya ce wa yursilu sawa'iq, Allah yana sako tsawa, wa hiya narun, wata wuta ce ta khuruj wadda kai ta mina sahab da girgije, wa yusibu biha man yasha, Allah ya samar da wannan wutar ga wanda ya kaso, wa tahriqahu, ta ƙone shi. Nazala wannan aya ta sauka fi rajulin, A cikin wani mutum ba asa ilaihin nabiyya sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya tadda man saƙo ya aika wuri neman ya da uhu waɗanda za su kirai zuwa ga musulunci. Da suka gaya mai wa ƙala ya ce man rasulullah wa mallahu, waye manzon Allah, hawa ne na Allah ne wanda ya aiko annabi, annabin ya aiko ku, amin zahabin aw min fillatin aw min nuhas, shin Allahn na zinari ne ko na azurfa ko na gaci wanda ya aiko annabin, wane na? Sai ya faɗi wannan magana. To an ce wannan mutum suna ne Zaidun Qais, da shi da Amirun Dafil, su biyu ne suke zaune ko da saƙon ya taho. Zaidun Qaisin da Amirun Dafil su ne waɗannan mutane. Shi dai Zaidu shine an ka aiko ta halakallahu bin nari, Allah aiko ta an ka ƙona shi. Shi kuma Amirun Dafil wani abu ya zo kamar mashi ya soke mai kuiɓi nan, ya soke sai suka mutu tare. To su ne wannan tsawa ta sauka kan lamarinsu. To shi na saboda haka kana yi ma Allah wani abu, in Allah ya ga dama ya baka bashi, in ka ga dama kana yi ai ma lokacin. To shi na ya kawaɗi wa zahabat tattahi bi qahafi ra'asihi, da rabin kai ne shi zai ibn Qasi ita wutat. Wahum ayil kuffar kahiraina yujadiluna, suna jayayya, yukhasimuna annabiyya sallallahu alaihi wasallam, suna jayayya da annabi fillahi a cikin al'amarin Allah. Wa huwa shadidul mihal, shi kuma Allah mai tsananin dubara na da ƙarhi. Ai al akhazuriqu, inna rabbaka la shadidun, damqa ubangiji mai tsanani ta. Lahu da'awatul haqq.
له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Allah subhanahu wa ta'ala ya aike sahabbai, manzo Allah ya aike sahabbai zuwa ga Najadu. Suka je Najadu, inda aka ce ma Najadu yanzu shine aka ce ma Riyal, babban birnin Makka wanda suke jin gata da shi. To wannan lokacin shi aka ce ma Najadu wurin. To sai manzo Allah ya tadda sahabbai tura su wurin, suka te suka dawo, suka ce ba mu taɓa ganin tahiya wadda mun kai saurin dawowa kuma muka dawo da ganima mai yawa irin wagga tahiya ba. Manzo Allah ya ce ku bari dai in ba ku labari, tahiyar da ta abin da yafi wannan gaugawa da ganima mai yawa shine idan aka ƙari sallar asuba kayi zaune kayi ta yin zikiri har rana ta kullu, yafi wannan daraja. Saboda haka manzo Allah ya tashi da sahabbai suka je masallaci suka yi sallar asuba, suka zauna ana ta zikiri kuma ana ta godiya ga Allah ala ni'matul Islam, bisa ga ni'imar musulunci da Allah ya kaddare suka samu kansu musulmai. To sai ta gode ma Allah bisa ga wannan har rana ta bullo. Ashe ayi subahin kai jinkiri waya gare, amma manzo Allah ya ce wallahi yahi wannan abu na wannan ganima da kuka samu ya yi shi gaugawa. To haka nan kuma manzo Allah yana zaune sai ga jama'a sun taso. Sayyidina Ali yana zaune ya ce sai muka ga jama'a sun kanto suka to tambayi manzo Allah, ka ba mu labari anis salawatul khamsi allazi farralaha Allahu ala ummatika, sallar ga da Allah farlanta ma al'umma to kai mana bayani ya Rasulullah kan waƙurtanta. Manzo Allah ya ce to sallar asuba, sallar azhar, ita sallar azhar ita ce sallah ta farko wadda aka farlanta, ba subahin a farko ba, azhar. Ya ce to ita wannan sallar azhar din an farlanta ta wannan lokacin, don wannan lokacin shine lokacin da wannan lokacin da aka farlanta ta in rana ta kai zawwal shine lokacin da Annabi Adam alaihi salam ya ci itanya aljanna. To aka farlanta muku ku yi sallah wannan lokaci don ku rufe wannan kamar wannan laifin. Ya ce sallar la'asar aiko an farlanta ta daidai wannan lokacin don shi na lokacin da aka karɓi tuba Adam alaihi salam wannan lokacin. Ya ce ita kuma sallar magariba ya ce lokaci ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala Ya sanya mala'iku wannan rana, in lokacin in rana ta kai wannan lokacin, to dukan bayin Allah suna yin godiya ga Allah bisa ga wannan lokacin magariba. Ya ce lokacin isha'i kuma lokaci ne wanda Allah subhanahu wata'ala sa annabi ya shiga gaba ya ba dukkan sauran annabawa sallah lokacin da zai yi israfi. Ya ce sallah asubahin lokacin da rana ta yi ja tana hituwa ta yi ƙulunan daidai ƙarna shaidani, ƙahonan na shaidan. To komi ka bautar abin da yake bauta wanda ba Allah ba, nan lokacin nan yake bautawa. To sai aka aza muku sallar subahin don bautar ku ta rufe wannan bautar duk wani abu da aka bauta ma. To shi yasa su an ka aza salloli wannan waƙutta wakaci guda biyar. Sai manzo Allah ya ce, Aliyu ya ce muna zaune, manzo Allah ya ma wannan jama'a. Wato lokacin manzo Allah rigingimu aka yi ta tasowa, sai a taso kowane kala kala. To shine Allah yake ba mu labari, ya ce lahu da'awatul haqqi, wannan kira shine kira na gaskiya ko kalma ta gaskiya, ai kalmatun wahiya la ilaha illallah. Kalmar ga ita ce kalmatun nabi wal isbati, kalimar korewa da tabbatarwa lokaci ɗaya. Idan mutum ce la ilaha, ka ce wani ba abin bauta, duk ka kore komi ba a bauta ma. To sai kuma ka yi isbati, ka tabbatar kuma lokacin, sai ka ce illallah, sai Allah, ka kore ka tabbatar lokaci ɗaya. To wannan kalma ita ce kalma ta gaskiya. Wallazina yad'una, dukkan waɗanda suke kira ko suka bautar, bitta'i wal ya'i, ya abuduna min duni, suna bauta ma wani Allah, gairihi wa huwal asnama, sune gumaka suke bauta ma. An ce wata rana Abu Jahali yana zaune gaban gunki ne, sai dai wani shaidani sai to shiga cikin gunkin nan, sai ta hidda magana shina ta ɓaci ɓaci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Abu Jahal ya ji daɗi, ga gunki na motsawa kuma ga yana magana. Sai ta tarkato jama'a, shi Abu Jahali, ku to ku ji abinda Allah na yake faɗi, wato ma'ana gunki ne. Ko da an ka taho, shi ko wannan shaidani da ya taɓa batu ga Annabi, sai Allah ya aiko wani mala'iki sai kashe wannan shaidani aljanna. Ko da Abu Jahal ya tarkata mutane ya taho yana zuwa wurin, ya ce ku saurara, yana zaune sai gunki kama girgiza, shina la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ya ce akwai maganganu da ya yi cewa kuna bautar gunki, bautar banza ne, kaza kaza. Sai Abu Jahal ya tashi ya kama gunkin nan duk ya kakkarya, wagwace shi, ƙone. To shi ne. To saboda haka Annabi ko ba shi nan kowane lokaci Allah shi yake tsaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kiro don wasu su ƙara gaggatawa, sai gashi an kashe wannan da ya shiga yana jijjiga shi na faɗin kalmomi, malaki ya kashe shi. Yanzu kuma shi na yi, sai gashi wani ya shiga, aljani wanda an musulmi ya shiga ciki, amma ga abin da kai ta faɗa, yana ce ku bar bautar gunki, aikin banza ne, babu abin bauta sai Allah. Ya ce a to, ya kama shi ɗaya wace shi ƙone duk, ya ce sai na gani. To duniya kenan. To Allah subhanahu wataala shi na ba mu labari, ya ce kalma ta gaskiya kenan, ai wa huwal asnama, su gumaka aikin banza ne, la yastajibuna lahum, ba su karɓa ma masu bautar su ko kira, bi shay'in, da komi, mimma yadalabuna, da abin da suke nema. Duk abin da kaje kana cewa gunki ba ni kaza, bai karɓa ma. Wani yana ta zaune na bautar gunki ne, yana cewa ya samanun, ya samanun, sai baki ne ya kure. Duk waɗin gare ka bai samu biyan buƙata, sai ce ya samadun, sai an ka biya bukatan nan. Ana biya bukatan ne, ce to kaka wannan abu yake, aka ce sai je katifin wani mai sauti ya ce wancan abin da kira banza ne, bai yi ma komi, yanzu ka ambaci a wanda abin nuyi da buƙata, as-samadu shine Allah. To saboda haka wannan kalma duk lokacin da mutum ya zo ya yi salati 100, ya yi hailala 100, sannan ya zo ya karanta as-samadu ko ya samadu so 21, ya roƙi Allah, duk abin da ya roƙi Allah na biyan buƙata ce. Ka yi salati 100, la ilaha illallah 100, sannan ka yi ya samadun, ya samadun so 21, ka roƙi Allah, ka gwada ka gani, komi na nan za Allah ya ce Allah yana biya ne. To shine Allah madaukakin sarki yake ba mu labari, ya ce la yastajibuna lahum bi shay'in, ba su ya karɓa muku komi da cikin abin da kuke nema, illa istijabatun, Ka basidi ai kaffaihi ilal ma, ai kastajabati basidi, ya kama da har abada ku ba ta biya, don bai iya komi. Sanadiyan ma abin da Abu Zar ya musulunta kan wannan, ya tai da gunki ne da kuma guzuri ne daji farauta ya aje. Da can karan buki sai ji kamshin wannan guzurin ya sheko. Ko da ya toshi ko ya riga ya sa cikin jika kukulle ya daure. Sai wannan karen bukin ya yage ledar ya kasa saboda ai mata tsutsunkewa duka. Duk ya samu ya fafface ya mata kashi ya kai ga abin nan ya canye. Ko da ya taho ya kwaso ya wurin farauta ya to sai iska an ya muce ga duk karen na buki ya kashi ya canye. Sai ce to wanga kan bai kamatuwa, don akwai gunki ne ciki. Ya ce to wanga kan bai kamatuwa in ci gaba da bauta mai. Ya kasa ture ma kai ne, ai mai kashi, ai mai kazanta, bale ya kore mini abinci na hana taba. To ina aji bautar gunki daga sai bari sai dawo shiga musulunci. To gunki kenan babu wani abu da yake iya yi. To saboda haka wa ma huwa bi balighihi, wanda ya je shimfiɗa hannu don ruwa su shiga, liya bulugu fahu, su shiga baki nai, to ba su ko shiga. To ai fahu abadan. Wa kazalika ma hum, haka nan wa'annan bi mastajibi na masu neman biyan buƙata lahu wurin gunki. Wa ma du'aul kafirin, shi kiran bautar kafirai ga abin ibadatahum, bautar su ga al'asnama gumaka, au haqiqatar du'a, ko masu kira kira wanda ba addu'a ba, to bai kara musu komi illa fi lalalin, sai dunguza cikin doguwar bata, liya'un, ai cikin bata babu haske. Abin bauta ka yanzu zaka ji shi. Walillahi yasjudu man fis samawati.
ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال.
To Allah subhanahu wata'ala ya ce ba a bauta komi, Allah ya ce ni aka wa bauta. Can wata aya ya ce alam tara anna Allah lahu yasjudu lahu man fis samawati wal ardi wal jibala wad dawaba wa kasirun minan nasi wa kasirun haqqa alaihimul azab wa man yukrimu wa man yuhinu Allah ma lahu min mukrimin. Wata aya waga kuma sai aka ce walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi ɗau'an wa karhan. Walillahi ya tabbata zuwa ga Allah man fis samawati wal ardi, duk abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasai, yasjudu yana sajada lillahi ga Allah, ai da ɗau'an bisa ga biyayya kal muminin, wa karhan kal munafiqin, tankan munafikai dole su je a yi sajada da su ko a yaƙe su. To suna yi bisa ga karhan, su kuwa suna yi bisa ga ɗau'an biyayya. To ba gani ba don wa man akaraha, wanda ya ƙi cikin munafukai za a yaƙe bisaifi, zai ga takobi yanzu. Wa yasjudu zilaluhum, inuwa komi tana sajada. Inda in yamma ya sai kaga inuwa gabas, in lokacin yammaci yayi sai ga inuwa ta koma yamma, nata ibada kinan su itace da gina da sauransu. Bil guduwi albakari wal asali, da kuma yammaci, ai al'ashiya yamma. Qul, gaya musu ya Muhammad.
قل من رب السماوات والأرض قل الله. قل أفتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا. قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل يستوي الظلمات والنور أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم. قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار.
Qul, Allah ya ce tambayi su lahun, kuma in kai tambaya ba su ba da ansa, kai ka ba su ansa. Ka ce man fissa man rabbus samawati wal arli, waye ubangijin sama da kuma ƙasai duka guda bakwai, waye ubangijinsu? Qul, ka ce Allahu.
In ba su faɗi ba, illan ya ƙulu la jawaba gairi, don ba su da wata ansa. To wanda wannan surar ta to da labarin saniya ta yi shine wani mai tsananin ɗa'a ga uwaye ne guda biyu, guda musaki, guda makahu. To in ya je kwadugo, yaro ne, sai ya zo ya ba baba ne kadago biyu, dirhami 2, ya ba malami ne dirhami 1, ko sisi bai ɗauka. Ya ci gaba da yin wannan ɗa'a yana yi har an haka yi mahaifin ya yi tunani, wannan kuɗi bai aje ma kai ne komi ba, kuma gani ni na tsufa, to bari in mai tanadi. Sai uban in ya kawo dirhami 2, sai ya ɗauki guda ya kaɗa mai asusu ya tara ba tare da ya gaya mai ba. Kuɗin suka taru, sai baban ya je so mai sa cikin kasuwa ya kawo, ya ce to wannan sa, ya kai shi daji, ya ce Allah zan baka ajiya, kai ne mafi adalcin ajiya, duk wani adali da ka aje abu bai kai ka Makka. Ga saniya ta nan na baka ita, ba ruwana da zakukuka da damisu da wani abu mai cinta, ka kawake mini. Sai saki, ya saki saniyan nan ta shiga cikin daji, shi ko sai ya dawo. To daga baya sai ya je da mahaifiyar yaron ya gwada mata ga inda ya kawo saniyar ya aji, ya dawo. To shine wannan saniyar, yaron da ya girma sai mahaifiyarta ta ce mutai in gwada ma, tunda ka girma hankalinka ya kawo, inda mahaifinka ya aji wannan saniyar. Ya ta tona wurin ta gwada mai, ta ce nan ya saki saniyar, saboda haka ka kira ta bayan na wuce, ka kira ta, in ta taho sai ku taho tare. Wannan ya samu murya sai kiri saniyar, saniyar sai ta shuko, sai ta tsaya gaba ne, ta ce gani, ta yi mai magana. Wato za a bashi daraja ta farko irin yadda su Annabi Sulaiman suka yi magana. To saboda da'a yanzu zai magana da dabbobi shi ma. Ta ce hau mutai, ya ce a'a. Ta ce to ja mutai, ya ce kuma a'a. To me za ka yi? Ya ce zan shiga gaba, ke ko ki biyo ni. Sha ƙa'idar wanda an ka aiko kiran. Ta ce kan da ka hau ni, to da ka ci gaba da hawan musibbu, da ka kore ni, da ka ci gaba da korar shanu kana tahiya cikin daji kenan. Suka je, ya ce mama ta ga saniya na kawo, aka kame aka ɗaure. Bayan kwana 2 mama ta ce ɗauki saniyar ka je ka kai ta kasuwa ka sai suwa. To mama, nawa kimin kuɗi, kada in je in sake dawa? Ta ce ka sai suwa dirhami 9 ko ka sai suwa dirhami 12. Da ya to sai kaya kama hanya, bai kai kasuwa ba, sai wani ya tarai, ya ce wannan saniya ta sai suwa ta? Ya ce ita sai suwa ta. Ya ce to nawa take? Ya ce to mamata ta ce in sai suwa dirhami 9 ko kuma in sai suwa dirhami 12. Ya ce to na sayi ta dirhami 10. Ya ce to bari in je in gaya mata. Ya ce a kar ka je gaya mata, bari in kara ma, na sayi 11. Ya ce ka bari in ta in haɗa mata. To sai ya ce ka hake mini. Sai ya tafi ya zagaya, mama ta yi saniya ban kai kasuwa ba, amma wani ya taran ya saye ta dirhami 10, ban na ce mai shi bari in gaya mai. Ya ce ya ƙara in so in dawo in waɗa mi, ya ƙara 11. Ni ce a'a. Ta ce ai wannan da kaka magana da shi ba mutum na ba fa, mala'iki na. Saboda haka yanzu in ka koma ka ce mai sai da saniya an canza shawara sai nan gaba, amma shi kana neman shawara wuri ne, me zai baka game da wannan saniya? Haka za ka ce mai. To da ya dawo ya ce na gaya mata, ta ce ai yanzu ta yi shawara a bari saniya sai nan gaba, amma ni nau tunani ina tambayar ka ko roƙonka, me za ka bani shawara game da wannan saniyar? Sai ce to shawara da nake baka shine ka je ka kai saniya gida ka aje, akwai wata waƙiya da za ta abkunan cikin garin ga akan Bani Isra'ilawa, su ƙabila 12 ne. To kabila za ta kashe wani dan wata kabila cikin dare, ta ɗauka ta kai gawo ga waccan kabila, in saya ta waye sai su samu su laɓu su sun kashe musu dan uwa. Saboda haka za a yi ta rikicin har a wurin Annabi Musa don ya walwala rikicin. Annabi Musa zai ce aje a samu saniya, wannan saniya irin wagga ita a daidai da za su nema. Saboda haka ni ko zan zo in sallama, in ni sallama sai in ce ma ɗauki saniya ka kai lokacin ta, in ka kai kasuwa to ka kai ta daban cikin shanu, kar ka ɗaure cikin shanu, kai mata turken ta daban, da shigowa bakin ƙofar su ana cinkanta. To sai mala'ika ba shi wannan shawara, sai ya dawo da saniyar ya ɗaure su. Kuma wannan wani mutum na mai arziki amma bai taɓa haihuwa ba, ɗiyan Kanin wanda yake wa ne ɗiya ne, wato shi ya zama mai arzikin kanin babansu. To za su kasa hankuri sai su kashe shi. Sai ko ya fita bayan daji, suka bi shi cikin dare sun kashe shi, don suna za su gado ne. Sun ka tallabi gawa suka kai gefen wata kabila suka aje musu laɓo. Saya ta waye kuma sun kai to biɗa ko suka zo su ko mutanen gari a saya ta waye an taru ana mamakin wannan kashe wannan. Sai ga su suka ce wannan dan uwan mu na shi na muka nema, ashe ku ne kuka kashe muna dan uwa? Su ce abin ba mu kashe ba. Rigima ta yi rigima aka yi wurin Annabi Musa. Ku je aka ba Annabi Musa labari ga abin da muka yi. Sai Annabi Musa ce yanzu ku je ku samo mini saniya ku taho. To sun fita sai suka ta yi ba su kai kasuwa, suka canza shawara suka ce to mu ta mu sake tambaya ta yi shin saniya mi akalata, kada mu je mu so wadda ba irin kalar ba. Suka da suka nemi Annabi Musa, muna tambaya ka saniya mi akalata, ya gaya musu. Sun ka fita suka ce to mu sake dawa kuma mu tambayi shin mi a shekarunta, kada mu je mu so wadda ba irin ta ba. Suka sake da suka tambayi saniya tsohuwa ce ko matashiya ce, ya gaya musu. Bayan sun fita sun tafi sai suka sake dawowa suka ce mun kara ko mun tambaye ka shin saniyar wadda aka azama tarko ce da kaya, ko wadda ake noma ne ana juya ƙasa, ko wadda ake ɗaure yata gida? Sai gaya musu. Sun ta suka ce sai sake dawowa. Sai wani ce a ya faɗa mana mun ce yanzu insha Allah muna ganewa, to mu tafi ɗai. To shi na nasu ya ce da ba su ce insha Allah da ba a bayyana musu, amma shi kenan tunda sun ce yanzu in wa inna insha Allah la muhtadun, yanzu za mu shiru mu gano ta. To sai mala'ikin ya zo gaya mai ya ce ɗauki sani haka ita yanzu abin ya ɗauka ya je kai kasuwa ya ɗaure ta da ba masu dillalai na cewa kawo nan, ya ce a ku bari, ya kafa turke da bayan ɗaure ta ne hoki. To sai ga su sun shigo. To dama ya tambayi mala'ika ya ce to nawa zan sai suwa? Ya ce a ka ce a feɗe ta, in an ka feɗe fatar ta a yi ta kawo dinari ana zubawa, in sun cika faɗin fatar to shine cinikinta, ka ce musu haka. Ga wata ruwaya a ɗunke fatar a wa buhu to a zuba in ya cika to shine cinikinta. Wata ruwaya ko a'a bar ta buɗe, ita ta ruwaya ta fi ƙarhi a shimfiɗa ta buɗe. To shikenan sun ka to rigingimu ƙabilu ana rigima sai ce ga irin wannan, ko wani ya shiga sai ido ne ya ɗauku zuwa gare ta. Suka zo wuri ne suna tambaya wa da sani ya ce tashi ta. To nawa sani ga? Ya ce to sani ga ba ciniki za a yi ba, tana wuya al'amari, abinda za a yi dai za a yanke ta a fiɗi, ku kawo kuɗi a yi ta zubawa, in sun cika ta to shine cinikinta. To shi ne haka cewa tana da wuya, duk taron mu ga munan sai a ce za mu yi tara contribution, kowa ya kawo a yi. Suka shi yanke saniya aka heɗe wata aka bar nama aka shimfiɗa, suka yi ta kawo dinari, wannan shi kawo, wannan kabila su kawo a zuba. Su kuma mala'iku sun to su kama mai su biyu, wannan mala'iki ya kama nan, wanga mala'iki ya kama nan, inda an ka zuwa sai su ja fatar, ana ta zuwa suna jan fatar ta ƙi cika. To sai mala'ika Jibril ya je wajen Annabi Musa ya ce ka zo ka taimaki mutanen nan ya annabin Allah, in ka shiga kasuwa su wayannan mala'ikun suna ganin ka shigo za su ke fatar, to sannan ya zuba sai ta cika, in ba haka ba to ba su iya cika ta ba. To sai Annabi Musa ya tashi ya shiga kasuwa, da ganin ya shiga kasuwa mala'ikun suna ganin sai suka saki fatar, fata ta cika. Shikenan sai Annabi Musa ya ce a ɗebo mai halcenta, aka ɗebo, wata ruwaya ka tattara ta, wata ruwaya bundinta, aka ɗebo mai. Sai aka tashi aka tahi, aka je wajen inda wannan mataccen, sai aka buga mai, Annabi Musa ya buga mai wannan halcin, sai ya tashi zauniyar rayu, ya yi godiya da Allah da yabo, ya yi tahaziri na mutane su ji tsoron zaman kabari, irin abubuwan da ake ciki ne. To shi kenan su ne bayani, ya ce ai da wani da wani ga sunan su suka bi ni, na kama hanya na kai wuri kaza, sai suka yi tami, wannan ya min bugu kaza, wannan ya min bugu kaza, su suka kashe ni. To kuma ku sani ni ba zauna zan yi ba, Allah ya tadda ni don in hidda wannan mujadalar da aka yi, kuma zan koma kwanci. Sai koma ce wassalamu, sai koma mutuwa. To sai wannan mutane an ka ce dama ku za ku gade, an hana muku gado, sai an ka kashe su kuma an ka hana musu gado. To wannan kissar abinda ta ba su wa darussa da yawa, ta ba da darasin ɗa'a yaro ga uwaye nai, ta kawo mai martaba yayi magana da mala'iku, ta ba shi martaba yayi magana da dabbobi, wannan sane da yayi magana da ita, ta ba shi martabar Allah ya sa labari ne a cikin Alkur'ani kowa ya ji har ƙarshen duniya, ta ba shi martaba arziki, An ba shi arzikin da zai bi zuri'a ta baya karewa. Sannan na biyar, an ba shi aljanna. To wannan kisa ta ba da wa'annan darussa. Saboda haka da'a aka yi a bi uwaye, abinda ake so duk sai a cimmai. To mu tafi. To shine Allah ya ba mu labari ya ce qul hal yastawil a'ama ko ka ja shi hal qul ya rasulullahi, ka tambaye su, hal yastawil a'ama, makahu shin yana daidai, wal basiru, da mai gani? Alkafiru huwal a'ama wal muminu huwal basir. Suna daidai? Ba su daidai. An sate am hal tastawi zulumat wan nur, shin duhu yana daidai da annuri? Ba ya daidai. Az-zulumatu huwal kufru wan nuru huwal iman. Am ja'alu lillahi shuraka, koko ja'alu, am ja'alu, kuna sanya shuraka, abukan tarayya, lillahi, zuwa ga Allah, khalaqu ka khalqihi, su abukan tarayya sukan yi halitta ne kamar irin halitta Allah. Wata shaba al-khal, sai kamannun halitta ta yi kamannu, ai la khalqu shuraka bi khalqillah, kuna hada halittar Allah da halittar su abukan tarewa sun yi nema, sannan in sun yi halitta ta yi kamata Allah. La alaihim fa'ataqidu, sai kuka dogaro, ai istihqaq ibadatin, na kuka dogaro da cewa sun cancanci su ma abota saboda su ma sun yi haka nan ne. Bi khalqihi istibhamu inkari, tambaya ne. Am laysa al-amru kazalik, ko al'amari dai kazalika, wala yastahiqul ibada, dan ba wanda ya cancanci bauta illa al-khaliq, sai wanda shi yayi halitta. To tunda ba su yi halitta ba, ko ba a ɗauke bauta daga Allah a aza musu, ba wanda ya cancanta in ba Allah ba. Allah ya ce wa izzati wa jalali, na rance da girmana da kuma buwayata, la ijtama'a khawfaini wa amnaini, ba zan tara tsoro biyu da aminci biyu ba ga kowane mutum. Iza khafattani, in ka ji tsoro na duniya, to na ma alƙawari amintahu yawmal qiyam, zan amintar da kai, baka cikin tsoro in dai ka ji tsoro na duniya. To wa iza amintani aminani, in ka amince min nan baka tsoro na, to khafanta, zan tsoratar da kai ko ranar alƙiyama. Saboda ka tsoro biyu da aminci biyu ba su haɗuwa. Duk kaga kana jin tsoron Allah, to zaka zama cikin masu aminci kiyama. Duk kaga baka jin tsoron Allah, kana da wani garanti ka suke jiki, to zaka ji tsoron Allah ranar da tsoron ba za ka yi ma bai magani ba. Ai wani da aka bashi wannan labari sai haɗa ɗiyan shi wuri ɗaya, ya ce musu lokacin da nan mutu, ku tara gumaguman itace, sai sun haɗu ku bura wuta, jama'a suna kallo, ku ɗauko gani gawa ta ku azani, kar ku yadda a ce sai a min kabari, ku sa ni ku ƙone ni. Bayan na ƙone, ku haɗa haɓɓin nan, turban nan, ku kasa biyu, ku je ga kogin da ka gudu ku sa rabi, in ana iska ku watsa rabi ga iska, ku yi mai haka. Kun ji maganar na gaya mu, kowa kada ya ba ku tsoro ya hana ku. Sai maɗiya ne wasiya haka. Kuma lokacin da ya mutu, yana mutuwa an yi mai sallah, za a ɗiga sun ka ce a ai ba za a je da gawa ba. Suka haɗa itace suka kunna wuta, suka ɗauko baban suka aza, kowa na kallo ya ƙone. Bayan ƙone ya zama haɓi, suka ɗiba rabi suka ɗauka suka kaɗa kogi inda yake gudu, rabi suka ba da iska. Suna haɗa, Allah ya haɗa shi wurin nan, ya komo mai rai, ya komo gashi mutum ko mai rai. Allah ya ce limaza, don mi kai haka? Ya ce wallahi li khashiyatika, na ce ai haka don tsoronka haɗuwa da kai. Sai Allah ya ce tuna ma gafara. Wuri aka haɗa kowane sai yana gani gashi ya komo mai rai, kuma ga tambaya ga ansa. Don mi kai aka ce wallahi dan tsoronka, saboda in tabbatar da na shiga cikin masu tsoronka da gaskiya, shi san a ƙone ni. To saboda haka Allah madaukakin sarki ya ce suna daidai ba su daidai, da haske da duhu ba su daidai. Wata shaba alkhalqu alaihim, qulillahu ku qulillahu khaliqu, qulillah, ka ce Allah ne shi ya cincimta, khaliqu kulla shay'in, shine mahalicin komi ka gani ko ka jiya, la sharika la, ba shi da wani abokin tarewa wajen yin halitta ko wajen bauta, duk Allah baya da su, shi kadai yake fihi, fala sharikun lah, babu ta abokin tarewa fil ibadati, wurin bauta. Kamar yadda babu abokin tarewa wanda ba da gudunmuwa ko miƙomin kaza na wurin yi, to tunda babu shi, to kuma babu shi wurin bauta, shi ɗaya na za a bauta ma.
Wa huwa alwahid, shine makaɗaici mai kaɗaitattar sarauta, alqaharu, wanda an marinjayi, mai rinjaya, fauqa ibadi, saman bayi ne, li ibadihi. Summa laraba masalan lil khalqi, Allah sake buga wani misali. Dan na yi muku bayani ce Qur'ani misali 1000 a ciki ne, komi Allah ya ɗiba ya misalta. Ya buga misalin mataye guda biyu, ya buga misalin mazaje guda biyu, ya buga misalin sadaka ta ƙwarai, ya buga misalin kalma mai kyau da mummuna, duk ga sunan cikin Qur'ani Allah ya buga. Wala raballahu masalan lillazina kafaru imra'ata Nuh wa imra'ata Lut kanata tahta abdain min ibadina salihain fa khanatahuma falan yughniya anhuma min Allahi shay wa qila adkhulan nar ma'a ad-dakhilin. Wala raballahu masalan lillazina amanu imra'ata fir'aun iz qalat rabbi ibni li indaka baitan fil janna najjini min fir'auna wa amali wa najjini min alqawmi adh-dhalimin. Wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha wa nafakhna bihi min ruhina wa sadaqat bi kalimati rabbiha wa kutubi wa kanat min alqanitin. To laraballahu bimra'ataini muslimataini, Allah buga misali da mata biyu musulmai, wa imra'ataini alkafirataini, kuma Allah buga misali biyu da mata biyu kafirai lokaci ɗaya. Ya buga da Maryam, ya buga da kuma Asiyatu ibn Muzahim, ya buga misali da Ha'ila da kuma Wa'ila. Ha'ila mata Annabi Nuhu, Wa'ila mata Annabi Ludu. To Allah ya buga wannan misali. Ita mata Annabi Nuhu tana zakwa sashi tsohon ya zo ya muku nasiha, komai ya faɗi kada ku yadda. Tana yawo duk inda yayi wa'azi yayi du'a sai ta biyo ta walwale kulle. Komai ya faɗa kakku bari, hankalin shi ya riga fita ya tsuha, kakku bi abin da ya kawadi. Ta kuma Wa'ila mata Annabi Ludu ta shirya da masu yin harkar luwaɗi cewa in dare yayi, in yayi baƙin maza masu zakkuwa karɓar musulunci ko batawa, to zan hasa wuta ku ga gidan ya haske. In kuma da rana sun ka zo, hayaƙi ɗaya zan sa ɗanyen haki da garwashi, sai hayaƙi ɗaura tashi, to akwai baƙi ku zo ku yi luwaɗi da su. To kowane ya saka yi kai. Saboda haka Allah ya ce to kana ta waɗannan biyu tahta abdaini, ƙarƙashin bayin salihaini, annaba salihai, amma wa khanatahuma, suka yaudari kansu. Walan yuguniya anhuma min Allah shay'an, zaman su ƙarƙashin annabawan bai wadatar da su komai ba lahira. Har ma za mu ci wakilar khulan nara, mala'iku ku sa mana su wuta ma'ad dakhilin, tare da masu shiga wuta. Wasu zaman su ƙarƙashin annabawan bai yi wani amfani ba. Ita Wa'ila, lokacin da za a halakar da mutanen, sai Allah ya ce ma Annabi Ludu, ka fita a lokacin asuba, in ka fita ka faɗa ma jama'a ka komai suka gani ka su waiwaya. Tana tare cikin jama'a ta hita, da ta ji wani tsawa sai ta waiwayo. Wata ruwa a cewa ɗaya ta yi waƙa mahu, ina mutane na ban gansu ba. To sai bayan an halaka su can, sai an ka ji mata nata dushi, sai zan tana bayan Annabi Ludu, amma ta mutu. Ludu ta mutu saboda ta ci bata ga jama'a ta, ta waiwaya. To sai aka halakar da ita. To su ne wannan guda biyu. Su ko wayancan musulmai guda biyu su ne a Maryam uwar Annabi Isa alaihi salamu, wadda tarihinta ya wuce, ita ce mahaifiyarta Hannatu, ita Maryam. Imran ne babanta, sannan kuma shine shugaban Baitul Maqdis. Tana shekara 13 tun wurin haihuwarta mahaifiyarta ta rasu. To aka zo wurin riƙonta aka yi ta rigima. Wayannan suka ce ya shugaban ta kowane muna so hina riƙa. Annabi Zakariya yana da rai ya ce a iya ƙaunan mamarta tana hannuna, ni ya kamata yanzu ce a. To aka yi ta rigima. Ita ce ƙuri'a ta biyu da aka fara duniya, aka yi ƙuri'a, suka je suka jiha cikin kogin Jordan su 34. Aka ce to duk wanda kara ne yan jiha ruwa bai noce ba, to shi zai ɗauki Maryam. Aka jefa na kowa noce banda na shi Annabi Zakariya. To shikenan sai ya ɗauke ta yana renon ta, kai ta masallaci, sai mata rahaba gada aka yi ƙarin na masallaci ya sa ta ciki. Ko wani lokaci ka kawo mata abinci, amma yana zakwa sai iska wani abinci irin na aljanna. In lokacin bazara ya iska abincin da ba a samu na damana, a lokacin damana iska wannan canji ne. Ya hade mata tambaya, ya Maryam, anna laki haza? Ta ce huwa min indillah, inna Allah yarzuqu man yasha bi ghairi hisab. Wannan ai daga Allah ne. To ta kai shekara 13, sai ta wanke ta ko wani tudu gaban masallacin, ta je ta shanya, tana yar 13. Ta juyo sai ga mala'ika Jibrilu surar bil adam yana taso mata, gane ta ce a'udhu billahi minka in kunta taqiyya, na neman Allah tsari. Yace a inna ma ana rasulu rabbiki, ni ko ke nemi tsari, manzo nake na Ubangiji, ya turo ni wurinki, li ahaba laki gulaman zakiya, Don haka zan fura, za ki samu wani tsalkakakke kuma ba annabi. To ya faɗa ta faɗa, suna ta sa'insa, ya faɗi ta faɗi, har ta ce mitu haza, inda dai na mutu kahin wannan abu ya auku garan. Ta yanzu ya ce mata da samun ciki da haihuwa awa duk lokacin ga yanzu yanzu zamana rungumar jari iza ki taima jama'a ki. To shi faɗi ta suna ta ta'ajjubin juna. Shikenan ya je fura aljihunta, sai ga ta ciki, nan da nan sai ga naƙuda, nan da nan sai ta haihu, ta tallabo ɗan nan. To wannan an ce sadda ana gardama duk wani icce ya fi wani icce duniya, sai suka kawo annakhil, wato wani dabino, iccen dabino, saboda wai sauran ƙasar da an ka halicci Annabi Adam, to sauran ita ƙasa ne ita ce ta zama iccen dabinon nan. Sai malamai suka ce a ina, ai wannan iccen da Maryam ta haihu karkashi ne ta haihu annabin Allah, to shine yafi kowane icce duniya daraja. Wa'in su kawo wannan, wa'in ga su kawo wannan. To shikenan sai ga ta taho, ta tabbatar da yau akwai magana. Tana tasowa mutane na miƙewa tsaye, suka gane ta, ya Maryamu, suna ta tambaya ta daga ina Maryamu, ya aka yi, su tambaye ta, wa asharat ilai, ita dai nuni ɗaya ta kai, ba ta magana. Inni nazartu lirrahmani sawman wa lan ukallima al-yawma insiya. Ni na alwashin azumi na rashin magana, amma dai yanzu ta yi musu ishara, in magana gare ku abin da talabata ku tambaye. Suka ce kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, ya za mu yi magana wanda a cikin tsamma, ke dai ka faɗa mana inda ke samu shi. Sai ce musu kai, inni Abdullahi atani alkitab wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubarak aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakat ma dumtu hayya wa ja'alni barran bi walidati wa la yaj'alni jabbaran shaqiyya. To sai Allah ya ce assalamu alayka yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayyan, zalika Isa ibn Maryam qawlul haqqi allati fihi yamtarun, ma kana lillahi an yattakhidha min walad, subhana idza qala amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakunu. Shikenan magana ta kare shi, ni bawan Allah ne kuma Allah ya aiko ni, ko ina ni ji za a amfana, mai albarka nake, kaza kaza. To shine wannan. To saboda haka Allah subhanahu wata'ala yana ba mu labari, yace qulillahu khaliqu kulli shay'in wa huwal wahidul ghaffar, ko nan ne anzala minas sama'i ma'an, ko?
أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابية. ومما يوقدون عليه بالنار ابتغاء حلية أو متاع ومن أو متاع زبد مثله، كذلك يضرب الله الحق والباطل، فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض، كذلك يضرب الله الأمثال للذين استجابوا لربهم الحسنى والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به، أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم وبئس المهاد. صدق الله العظيم.
Wannan kullum Allah subhanahu wata'ala yana ta muna misalce misalce. Yanzu mutum ya diba tarihin Uwaisul Qarni. Uwaisu lokacin da yunwa ta damai sai zo ga bola, ko da ya zo ga bola ya suka an feƙe dankali, an kawo kwalfati an zube gefen bola, an kawo tsotsaccen ƙashi na kaza an yassuwa. Ya zo wajen wannan dankali, kwalfar dankali, yana ɗauka yana kwalɗe ɗan naman nan da akwai na dankali, yana yadda sauran kwalfa. Shi ko kare ya yo kusa, yana kama ƙasan ga yana ci.
Sai kare ya ga alama kamar Uwaisu ya kusa, sai mai haushi, ya ce a'a, haushi na mi? Kul ma ya ka ci abin da aure ka, ni ko in ci abin da yake gabana. Ban hika ba, baka hini ba. In mun je lahira ni tsallake siradi na hika, in ban tsallake na hada wuta ka hini, don kai to da za a cewa ka zama. To kuka na mi? Sai wai sai ya taimaka, sai kare ya shuko yana saurare ne, saboda su bayan Allah ne. Kasan wai sun shine manzo Allah yake ce masa habbai, in kun ganai ku ce muku addu'a. To da Umar da Sayyidina Ali sun daidai lokacin da sun daidai da shi. Umar kana amirul mu'minin, kai ko Aliyu kana mataimaki ne, kana biye da shi. Da aka zo sai suka tambayi mutanen Yamal ina suka zama in sun zo aikin hajji, an ka ce suna wuri kaza. Wanda suka je can suka tambayi mutanen Yamal, ta ina Uwaisu yake, dan mutumin Yamal ne. Suka ce ya zo amma yana nan tare da dabbobi gefen Ibrahim nan. Wanda suka je suka same shi yana kiwon dabbobi da yan riga ta yi, suka yi wuri ne, suka ce muna da magana da kashi, mi sunanka? Ya ce Abdullahi. Suka ce a'a, mu za ka gaya ma, ai ko kullum kowa Abdullahi ne. Suka faɗa muna ismuka allazi sammaka ummuka wa abuka, sunan da babanka da mamakka suka ambace ka, ka faɗa muna. Yayi shu. Suka sun riga sun gane annabi ya ce na tambo nan, duk abin da asifa ta ya gaya musu. Suka ce kai na ba kai ba Uwaisu ba ne? To bayan Allah ba su ƙarya ce ni ne Uwaisu. To kaka ce mana Abdullahi, kai ne annabi ya ce mun same ka mu je kai muna addu'a. Saboda haka yanzu wanga shine amirul mu'minina Umar dan Khattab, ni ko ni ne Ali ibn Abi Talib dan uwan shi, sulukin shi, shine muka zo wurin ka kai muna addu'a da annabi ya ce. To kai ce to kame addu'a bari in muku nasiha. Ya ce wallahi Umar ka ji tsoron Allah, kaga wannan matsayin da Allah ya baka, wallahi ka ji tsoron Allah. Duk abin da ya gudana, raƙumi in yayi tuntuɓe hanya ce zuwa Sham, sai Allah ya tambaye ka dami baka gyara hanyar ba inda raƙuma suke wucewa, bale mutum. Ya ci gaba da yi mai wa'azi, in yayi shu sai Umar na hawaye. Kasan Umar babu abin da ka razana shi, amma yana hawaye. In yayi shu sai Umar ce da Allah ka ci gaba, ina jin daɗin wa'azin ga. Ka ɗauko mai ɗimbi na nan na tuwahi a bandur. Ya ce a ka same ni tsirara, ba ni buƙatar wannan abu. Ya ci gaba da yi. Ya ce yanzu Umar ka ga zaman ka da annabi akwai sunnar da baka bi ba, har da kai Aliyu. Sai Umar ya ƙara gyara zama, yanzu ni nan zaman da ni? Ya ce ƙwarai. Duk sama na ce ƙwarai. Sai ce bari in gwada ma. Sai buɗe baki ne ya ce ka gan ni baka gaban da haure ba? Ce in. Ya ce to da aka je yaƙin Uhudu an kare hauren annabi, ni ko ni sa gatari ni famfare karhe ni buge nan don in samu sunnan nan ta an buge ma annabi, na buge na kai. Ya ce a wallahi ban yi ba. Ya ce ka ga na, ya cire hulla ta, ya ce ka ga nan, ya ce da an kai ma annabi roce nan, ni ma na ɗauki gatar na fashe goshi na, na samu wannan sunna. Ka same ta? Ya ce a'a. In ya yi shi sai Umar ce to Allah ka ci gaba, ina jin daɗin nasihar ga. To saboda haka wai su bawan Allah ne sosai, na cikin bayan Allah, tarihi gare mai tsawo. To wannan shine dai Alqur'ani yake ci gaba da bamu labari. Sannan mutum duk abin da zai yi to shi ɗauki cewa Allah subhanahu wata'ala ko ina yana kai mai arziki, wani bai isa ya tattare ya hana arziki ya kai gare ka. Duk wannan surutu ina muka yi na mutum ya ce wani ya hana ko kaza, a'a. Yanzu ka diba tarihin abin da ya gudana cikin ƙasar Rum na wannan basaraken, zai baka darasi. Shi wani basarake, wato wani mutum ɗan gari ne, ya je yo farauta, ma'ana sa homa cikin ruwa ko abin kamu, sai kamo wani irin kifi, kifin nan giwar wata, ya azo ga kwano, ya zo garkar sarkinsu. Sarki ya kirai, nawa take? Sun kai ciniki akan dirhami 8. Sai ce ya bar mai. Sarkin ya tallaba, yasa aka tallaba, aka yi cikin gida, aka yi mata shi. Mata ta fito ta ce kai nawa ka saye shi? Sai ce dirhami 8 na saye. Ce sun gane ka sarki ka da kuɗin banza, in ji matar. Yanzu ka kira shi, shi wannan tunda ka san shi dan gari na. Yace na san. To a kiro shi, shi dawo ka walwale cinikin ga. Yace ta ya zan yi walwale ciniki? Ta ce to ka tambaye shi mana, ka ce mai kifi ne namiji ne, ka ce to mace ki ka kasu in ya ce namiji ne, in kuma ya ce mace ne, ka ce to namiji ka kasu, to sai ba kuɗinka. Yace to bari in sa a kira shi, in ya to sai ki to ki zauna kusa da ki jo da damu. Sai aka kira wannan mutum ya dawo. Sai tambayi wannan masuncin, ya ce kifinka ne ka tambaya, shin namiji ne ko mace na? Ya ce to kifi na laisa bi zakarin wala bi unsa, ni kifi na ba namiji ba ne kun ba mace na ba. Sai da basarakin ga ya ga wallahi mutum ga ya burge shi, don sai tana ji ko don abin ta kaso a walwale cinikin An yi abin da babu walwala, don ya ce ba namiji na ba mace ba, to ya za a yi kuma? Sai sarki ya ƙida dirhami 8, ƙarfa ne haka, ya sake ƙida ya ce kayan shiri na ƙara mana baka, don ka san wani bai itar arzikinka. Yanzu ta taya batun aure wale ga takwas sun zo yanzu. Sai ɗaya ce kuma tashi ka taya ka, ya miƙe tsaye sai ƙadago guda ya faɗo, sai ɗaya da can tuma ya kwarma ƙadagon nan, sai ta yi tsunki kai saboda makonkan gaba ka bar ma wasu da annan, ya ce kama kanki wannan kuɗin nan hoton sarkin gana gashi nan suna an kabuga nan kuma suna ne na don girmamawa na ne kwaɗo. Sai sarki ya koma kida ta wace kai ga wasu takwas dai wajen a warware takwas sai ga takwas so biyu ya za su yi burge sarkin. To wasu abubuwa duka abubuwa Allah ya shirya arziki mutum wani bai isa ba. To shine Allah subhanahu wataala ya ba mu labari yace wa amma zabadu anzala minas sama'i, ne sarki wanda ta'ala maɗaukaki minas sama'i wanda saukar da ma'an ruwa minas sama'i daga sama'u, kuma ruwan sai an awon su lita dubu kaza, lita ganga dubu kaza din, to kawon tiri cikin su sauka wuri kaza, saura kaza su shiga cikin ƙasa, saura tsuntsaye su sha, saura ƙasa ta sha, saura bil adama ya sha, sai an yi wannan lisahi. To Allah da yake saukar da ruwan daga sama tare da wannan wasallat audiya sai su gudana cikin koguna bi kadari ha gurgudu da aka so, saura ko a sha, saura ayi kaza bi kadari misliha fa hata malas sail zabadan, sai kogi ya ɗauki kun hashi gansu rabiyan suna masu ɗaukaka aliyan su koguna alai huwa ma ala wajihi min qazarin wa nahwihi wa mimma tuqiduna alaihi mifin nari, da kuma abinda kuna tuttusawa bitta'i wal ya'i na wuta fi jawahiril arli a ban ƙasa kuna ta narka kuna kura wuta yana narkewa kan zahab tankar zinari in ka ga wanda aka narke shi, wal fillatin da azurha wan nuhasin da gaci, kuna yin haka ibtiga'a hiliyatan dan nema abin ado, zinatan ado, au mata'an koko don jin daɗi, yanfa'u bihi da kuna amfani da shi, ai kal awabi ai za a azibat wanda kuna yin narkawa koko kuna yin ado da wannan zinarin. To shi zinari an yi ta maganganu a kai ne. To amma Allah subhanahu ta'ala ce dai kuna narka shi don ku yi ado ko kuma da kuna aje don mata'an jin daɗi. Zabadun misluhu kunha ne yana tamkar wancan, ai mislu zabadis saili irin kunhan kogi lokacin da ana narke ana taci kunhan nan shi zinari, kamar yadda kogi shi ma yana kunha. Wa huwa ai khabasun ana hitar da mummuna ciki ne, allazi yanfihil kiri wanda mai zuga yana hitar da wannan kazanta. Lokacin da yana zuga sai kaga kwalhon nana ta hita, sai a wanki sai kaga ya fito tas. To lokacin da kuna yin wannan, kazalikal mazkuru, Allah ya ce wannan labari da muka ambata, yalaribullahu alhaqqa wal batil, duk ana muku misali kan lamarin gaskiya da ƙarya. Can tun da an kalli sahon nan shina daidai hal yastawi zulumatu wala nuru, da inda an ka zan duka, to duk gaskiyan ne, musulunci da karishi ne yake kwatantawa duka. Allah da ya kowa ya misali yana wannan misalce misalce ne. To sai ce wal badila wa amma zabadu, abinda a azzabadu kun hanna min saili, wa amma auqada alaihim min al jawahiri, da abinda a jauhari shine musulunci, wa yazhabu jufa'a, ai sai tahiyar wutar tahiyar da badila abinda a ƙarya. Duk lokacin da musulunci ya to sai kore ƙaryar, ai marmiyan bihi aw wa amma nan ne ko wa amma an ja shi ko wa amma ma yanfa'un nas, amma abinda mutane suke amfana min alma'i na ruwa, to shine ga musulunci. Wal jawahiri, shi kuma abinda mutane amfana shine jauhari, kunhan su duka. To wancan shine abinda bai da kyau na ruwan shine kunhan, shi kuma na abinda bai da kyau na zinari shine an kwatanta kahirci kenan. Wa yamkusu yabqiya wanzu fil arli bayan ƙasa, ai zamanan kazalikal badilu, haka nan ƙarya ya muhalu, Allah yake rusa ta. Duk lokacin da ƙarya ta to sai ta rusa ƙarya, ai wa yamhaqu ya rusa ta, wayin ala koda ka ƙarya ta ɗaukaka alal haƙi akan gaskiya, fi ba'alil awqati ka saurari sauran lokaci dai duk za ta rushe. Wal haqu sabit, gaskiya ita tabbatatta baƙin kuma ita awwan zazza.
Kazalikal mazkuru, wannan ambatowa duka, ya laribu, yana buga, yubayyinu Allah, Allah na yin muku bayani daki daki, filla filla, na al'amsalu, misalce misalce, lillazina stajabu li rabbihim, wanda suka karɓa musulunci da kira na Allah, ai ajabuhu bi da'ati, suka karɓa ma Allah da kira, to alhusna, mu musu tanadin husna, ita ce aljanna.